A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana musulmi, ku saurara ku ji abin da ya faru a da. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune da sahabbai, sai ga jana'iza za a kai wani kabari, makabarta kai, sai aka yabe shi, sai ce ku ne masu shaida a matsayin Allah a yanzu, abinda kuka ce ya tabbata. Sai kuma ga wata kuma jana'iza, sai suka ce wannan mutumin mutumin banza ne. Sai suka ce haka ma ku ne masu shaida, ta tabbata. To zan gaya muku gaskiya, lokacin da na ma dangina guda biyu sallah, na faɗi gaskiya, ni ban yadda ba lokacin fa ne gaskiya ban da ilimi, ni ɗan boko ne lokacin ina karatun turanci ne, amma Allah ya bani fahimta addini. Ta ce musu Allah, waɗannan dangina, wannan ɗan uwana ne, ina ce mashi ya bar ɗaukar azumi kamar yadda ake ɗauka, don saboda ya saba ma suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya bar shan ruwa lokacin da ake shan ruwa, don saboda ya saba ma suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya bar sallar juma'a don saboda ta ɓata suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka masu azaba bayinka ne, idan ka masu gafara bayinka ne. Kun ga na faɗi gaskiya tsakanina da Allah, ba ƙarya. Kuna ƙarya. To abin da yasa na ce zan gaya muku wannan abin da ya faru a da. Ga hadisi daga Musnad Imam Ahmad an Anas ibn Malik qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lamma asri bi marartu birijalun taqarada shafahuhum bi maqarida minan nari min qala fa qultu min haula'i ya Jibril qala haula'i hutaba'a min ummatika, hutaba'a min ummatika ya'muruna an-nasa bil birri wa yansawna anfusahum wa hum yatluna al-kitab afala ta'qilun. To ga gaskiya, ku yi shaida, ba ke shaida ba, zan Allah bai shaida ba, mala'iku sun rubuta, wa ke shaida kenan yanzu? To shi sa nake ce maku abin nan gaskiya ne. Su wane ne yanzu ku kuna shaida? Su wane ne malamanku? Huɗa ba'a min ummatika a wannan zamani kenan, ya amurunan nasu bilbirri, wallahi ba su ta amurun na bilbirri, sun san gaskiya suka danne. Har wata mace ta ce malaman arewa suke cutar da mu, ba su fiɗin gaskiya game da shugabanci don saboda ba su fahimci alkur'ani ba. Ba shakka alkur'ani ya zo ne da shugabanci. Duk manzo da annabi wane ne shi? Yaushe Allah ke kawo manzo da annabi? Kuma idan ba abin manzo da annabi mai ke faruwa? Wallahi ba su sani ba. Min ummatika ya amaruna nasa bil birri wa yansawna anfusahum, suna mantawa su ba su yi misa, ba su hito ba suka ce su ne shugabanni. Wa zai gardama da su? Wa zai gardama da su? To dan saboda jahilcin su ba san komi ba, wallahi sai dai kurin dai roƙo, wulakanta kansu ta haƙiri. Su ba matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke ba, matsayin wa suke?
Ba dai su kuma ba 'yan boko ne ba, ba su da digiri, ba su da PhD, ba su da komi. Ko masu PhD me suka yi? Suna cewa a yi roƙo Allah ya kawo wani shirki. To ya ƙarduna, ana ƙona leɓayensu da mi mai makari da comb, abin tace kai wanda aka yi shi da me za mu ci da iron da ƙarfe, ana tace masu, ana take, ana kwambin nasu kamar yadda ake gyara abin nan suma. To waɗannan su ne za ku ce wai kuma an ce suna cikin wuta. Ashe ba ku ganin su? Ba ku san 'yan wuta ba kenan? Sai ku ce Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masu, alhali kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya gan su, Allah ya riga ya gwada mashi su har ƙarshen duniya. Sai ku ce wai su ne wai kuke bi salloli. To ƴan uwana musulmi, abun naku daban mamaki. Allah sauwaƙe.